Akan Gaskiyata, babi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. A Canada kam, su Aisha suna ta shirin bikin Ya Naufal da Anty Mira. Shirin biki ake yi na 'yan gata, duk da ba wasu dangi ne a can ɗin ba, sai dai 'yan uwan Momi, kuma duk Kirista ne. Sai kuma abokan arziki na Dadi da na Ya Naufal. Mahir ma da nasa gayyar. Haka ma Aisha da Iftihal. Amarya Mira ta sha kyau, duk da takan keɓe ta sha kukan baƙin cikin halin rayuwa da ta shiga a baya. Wai yanzu a matsayin budurwa za ta yi aure ko bazawara? Shi kenan ba za ta kai abin nan mafi daraja ga kowace 'ya macen ƙwarai ke zuwa gidan mijinta da shi ba? Sauƙinta ma Ya Naufal ya san komai dangane da rayuwar da ta yi a baya, shi da iyayensa. Amma ya amince zai aure ta a haka, don a cewarsa ai ita yake so ba jikinta ba. Takan ji a zuciyarta kamar ta cutar da Naufal ɗin, don bai dace da auren mace irinta ba, duk da ya sanar da ita gaskiya yana neman mata, amma insha Allah ya bari, don tun daga lokacin da ya je Iceland, UK, bai ƙara tarayya da wata mace ba. Amma duk da haka ta ɗaukar ma kanta alƙawarin ko a nan gaba Naufal ya ce zai yi aure ba za ta taɓa hana shi ba. Wannan shi ne tukuicin da za ta yi ma Naufal saboda sadaukarwar da ya yi a kansu a rayuwar shi. Ba komai ya saka ta amincewa da aurensa ba, sai kyautatawar da ya yi musu shi da iyayensa. Amma duk da haka, sai da aka sha gumurzu da ita kafin ta yarda da soyayyarsa, don ta daɗe da cire kanta a layin waɗanda za su yi aure a duniya. Amma shi Ubangiji Gafurur Rahim ne. Sai ya shirye ta a lokacin da bata yi zato ba, ya karɓi tubanta ba tare da ya dubi mummunan ayyukan da ta aikata ba, har ma ya darajta ta, ya ƙaddara yin aure a cikin kundin tarihin rayuwarta. Ita kam me za ta ce wa Ubangiji, banda ta yi ta bauta masa da godiya a gare sa, ta ƙara son sa da taka-tsantsan wajen gujewa saɓa masa. Hawaye suka ci gaba da zirara a kumatunta. A hankali ta ji ana share mata, ta san Aisha ce, don haka ta riƙe hannunta tare da jawo ta jikinta suka kuma fashewa da kuka. Anty Mira, ki gode ma Allah. Ya kamata ki daina kukan nan, komai ya yi farko, zai yi ƙarshe. Allah yana mana sutura irin wanda ba kowa yake baiwa ba. Ban taɓa tunanin rayuwa za ta yi mana kyawun gaba ba, amma da yake ba mu da haƙƙin kowa a kanmu, sai Allah ya katange mu saboda adalcinsa. Ba mu da abin da za mu saka ma Ya Naufal da iyayensa da shi, sai dai mu yi ta roƙa musu gafarar Ubangiji har ran da za mu amsa kiransa. Don Allah ki bar kukan nan haka, kin ga kar ki je gidan Ya Naufal a rame. Murmushi Mira ta yi, ta share ma Aisha hawaye, ita ma ta share mata. Ya Naufal da ke tsaye a bayansu shi da Mom, su ma duk sai tausayinsu ya kama su. Har ga Allah, suna ƙaunar Aisha da Mira, saboda yaran komai nasu abun koyi ne. Kawai dai ƙaddara ce ta yi hajijiya da rayuwarsu, ga shi kuma sun karɓe ta da hannu biyu, ba su zama masu butulci ga Allah ba. A haka aka shiga shagalin biki, duk da ba wani armashi ya yi ba kamar a nan gida Najeriya da za a yi cikin dangi, amma komai ya tafi cikin tsari. Mira ta zama amaryar Naufal, babu uwa babu uba a lamarin aurenta. Wannan shi ne fa maraicin dole, amma ta gode ma Allah, ko babu komai, mahaifiyarta ta turo ta ta yi karuwanci saboda kwaɗayin abin duniya. Ga shi za ta koma gare ta da aure, wannan kaɗai aya ce ga mahaifiyar tata, har da ma masu hali irin nata na son zuciya. Cikin nasara su Ya Khalil sun samu damar cafke Alhaji Alhassan Kwangila. Dandanan gidajen TV da rediyo suka ɗauka, ƙasashen waje da na gida Najeriya. Kasancewarsa babban mutum a ƙasar ta Najeriya, hankalin mutanensa ya tashi sosai, ciki har da manyan ƙasar nan, don sun san tun da aka fara da shi wata rana fa kansu za a zo. A ciki har da manyan ma'aikata na jami'an tsaro a kamfanoni da dama. Cikin ma'aikatar su Ya Khalil ma akwai. Washegari suka iso da shi Najeriya.
Duk ƙoƙarin 'yan jarida na son jin ba'asi a kan kama shin da Ya Khalil ya yi, ya ƙi ba su haɗin kai. Daga baya ma kashe wayoyinsa ya yi, ya tafiyarsa gida. Kasancewar weekend ne kuma safiya ce, ya shigo gidan babu kowa a falo. Duk yawancinsu suna ta barci, sai 'yan aiki kawai da ke haɗa abinci a kicin. Don yau aikin Hajiya Babba ne. Ɗakin nasa fes yake, don kullum sai Anty Mami ta saka an gyara shi, duk da baya ƙasar. Wanka ya shiga first. Bayan ya fito ya zura kaya marasa nauyi ya yi kwanciyarsa. Har around ƙarfe 12 yana ta barci bai tashi ba. Zuwa sannan mutanen gidan sun tashi. Ganin motocinsa da securities nasa ya tabbatar ma da mutan gidan ya dawo. Amma babu wanda ya yi yunƙurin zuwa ɗakinsa. Sai da ɗaya saura ya tashi. Ya kuma yin wanka ya yi shiri cikin ƙananan kaya ya fito. Baffa ya fara zuwa ya gaida. Suka ɗan taɓa hira. Har zuwa kan aikinsa da kama Alhaji Alasan da suka yi. A nan ya yi breakfast. Daga nan ya je suka gaisa da Amma, wadda ta tasa shi gaba da faɗa a kan rashin yin aure. Haƙuri ya bata, da tabbatar mata insha Allah ya kusa auren. Amma ta taɓa baki tana faɗin, "Allah ya sa. Kullum ma ba haka kake faɗi ba? Allah ya sa hakan. Iro, aure fa shine cikar kamalar kowanne ɗa namiji, har ma da macen. Baka san yadda rashin auren nan naka ke damuna ba. Amma na kula, ita mahaifiyarka abin ko damunta baya yi ma." Ki yi haƙuri to Amma, insha Allah sai kin goya yarona. To Allah ya sa, ya kuma tabbatar da hakan. Ya shiga ya gaida Mama da Anty Mami har da Ummi amarya. Fitowarsa falo ƙannensa duk suka gaida shi, da masa sannu da zuwa. Daga nan ya tafi gun tsohuwarsa, kusan ma a can ya wuni. A kwana a tashi, babu wuya wurin Allah. Su Aisha an kammala karatu, zuwa yanzu kam ta zama cikakkiyar 'yar jarida. Ta samu result mai kyau ita da Iftihal. Kowa ya yi farin ciki a gidan, don har party aka shirya musu. Suna ta shan hutunsu a gida, a lokacin kuma Daddy ya ce su fara shiri za su je Najeriya. Jira kawai ake yi Anty Mira ta haihu, don cikinta ya tsufa sosai, haihuwa yau ko gobe. Murna dai a gurin Aisha har ta rasa wace iri za ta yi. Wai ita ce za ta koma ƙasarta ta haihuwa? Ƙasar da aka rabo ta da ita ta ƙarfin tsiya? Ƙasar da zaluncin wasu mutane ya saka ta nisa da ita? Ƙasar da ta fi ƙauna fiye da kowacce ƙasa a duniyar nan? Ƙasar da ta share tsawon shekaru 4 ba ta cikinta? Za ta je ta ga Mama da Umma, su Anty Farida, Hafsat, Ya Ƙasim da su Rufaida. Wayyo daɗi, za ta je Najeriya. Dariya su Iftihal suke ta yi mata. Ita kam ko a jikinta murnar ta take ta zubawa. Ana cikin wannan hali ne suka ji doorbell na ƙara. Safwan ne ya je ya buɗe. Matashin yaro da ba zai wuce sa'an Safwan ɗin ba, ya miƙa wa Safwan jaka mai kyau. Wai a ba ma Shirley. Safwan ya karɓa cikin mamaki tare da maida ƙofar ya rufe. Aisha ya miƙa ma saƙon ta amsa tana ta faɗin, "Na meye Safwan?" Bayani ya yi mata. Har za ta buɗe Mom ta hana ta. Ta ce ta je ɗaki ta buɗe. Ba ta yi musu ba ta tashi ita da Iftihal suka je ɗaki. Buɗewa suka yi fulawa ce tana ta ƙamshi, sai kuma kwalba mai kyau wadda ruwa ke ciki da tsuntsaye biyu. Ɗaya da fure a bakinsa yana miƙa ma ɗaya. Sai zobuna biyu a can ƙasan tsuntsayen, ɗaya kan ɗaya. Ƙananun kifaye yana ta yawo a ruwan. Aisha ta sauke ajiyar zuciya tare da tunanin saƙon makamancin wannan da aka taɓa bata ne a UK shekara 2 da suka shuɗe. Har ta yi tunanin Arina ce ta kawo mata. Da sauri ta tashi zuwa gurin ajiye muhimman abubuwanta. Kwalbar ruwa mai ɗauke da kifaye da aka kawo mata a wancan karon ta ɗauko. Iri ɗaya ce da ta yau, bambancinsu kawai ta yau akwai tsuntsaye da zobuna a cikin ruwan bayan kifaye. Iftihal ma kallonta take yi cikin mamaki. Da sauri ta amshe kwalaben ta koma kan saƙon. Yau ma akwai ƙaramar takarda, ta zaro ta da sauri ta buɗe.
Ranar aurena ya zama gaske mafarkina. Na cika burina in na same ki muradina. Wannan shi ne kawai a rubuce. Aisha ta maimaita baitukan ya fi sau 10. To wane ne wannan? Abin da ya ɗaure mata kai shi ne waƙar Hausa? To wane ne? Ko dai Ya Naufal ne? Kai anya kuwa? To amma idan ba shi ba ne ita kam wane ne? Har ta yi rayuwar Island ta baro ta, ba ta taɓa haɗuwa da kowa ba Bahaushe sai Ya Naufal. Kuma tabbas mai wannan saƙon ya san ta ne, yana kuma tare da ita tun a UK ɗin. Ta dafa kanta da take jin yana sara mata. Wani ƙaramin akwati ta kuma fiddawa ja ya yi kyau sosai. Ta buɗe shi, haɗaɗɗen zobe ne na diamond. Ya haɗu sai ɗaukar ido yake yi. A cikinsa an yi wani rubutu da salo. Su Aisha sun gaza gane me aka rubuta a cikin zoben. Sai kuma turare mai masifar ƙamshi. Aisha ta shinshina turaren ta lumshe idonta. Ji take tabbas ta taɓa jin wannan ƙamshin, amma a ina? Shi ne abin tambayar. Ko da ta kai ma Anty Mira kayan ta gani, ta yi matuƙar mamaki ita ma. Sun yi hasashensa har sun gaji, amma sun gaza gane wane ne mai saƙon. Ita kanta Mira ta fara zargin ko dai Naufal ne. Don shekara 2.5 da suka wuce, lokacin da aka kawo ma Aisha saƙon farko, ba su daɗe da haɗuwa da Naufal ba. Anya kuwa ba shi ne mai basajar nan ba? Za ta gwada shi don ta tabbatar. Cikin sanda take fitowa daga ɓangaren nasu, kai ka ce sata za ta je yi. A haka ta fito babban falo, a nan ma shiru kowa ya shige ɗakinsa. Ya Ramadan ne kawai zaune yana ta danne-danne a laptop, da alama wani aikin yake yi, kuma aikin ya yi matuƙar ɗaukar hankalinsa. A hankali ta bi bayansa ta shiga ta kicin, ta ƙofar baya ta fice. Tsakar gidan ko'ina yanƙar yake da hasken lantarki. Ta tsakanin motocin da ke barbaje a barandar gidan ta rinƙa bi, kasancewar yaran gidan kowa yana gida. Ya Khalil ne kawai dama baya ƙasar, amma suna sa ran dawowarsa a yau. Ko da ta isa ƙofar gate, ɗan gwari na kan benci sai zabga gyangyaɗinsa na ƙaddara yake yi. Ta zabga tsaki tare da shurin ƙafarsa. Firgigit ya farka yana niyyar saka ihu. Da sauri ta ce, "Allah ka min ihu, sai na sa Baffa ya kore ka. Ka ji min wawan mutum?" Tuni ɗan gwari ya nutsu da jin muryar Mufida, amma jikinsa har yanzu kyarma yake yi. Ta ƙwalla masa harara tana faɗin, "Dalla buɗe min ƙofa." Kamar ɗan gwari zai fasa kuka ya ce, "Madam, duk da Alhaji ya gane kina fitan dare zai punishment ɗina. Ki tausaya min." Ya ma kashe ka ina ruwana, munafiki. Idan har ba kai ne za ka faɗa ba, waye ya san ina fita? Wallahi duk randa hakan ta faru sai na sa an kashe min kai. Kai, har uwarka sai na saka an kashe. Ka dai san ba ni da kirki. Buɗe min ƙofa. Shashasha marar lissafi, ka damu mutane da wannan banzan Hausar naka marar daɗin ji. Jikin ɗan gwari na rawa ya buɗe mata ƙaramin gate ta fita. Tana fitowa ta cire ƙaton hijabin jikinta, daga ita sai guntun siket iya cinya. Ta saka riga mai kama da vest, ko cibiyarta bata rufe ba. Shigar tata sai ka ce 'yan basketball. Kaɗan ta bar jikin gidan nasu, ta tadda wata farar mota 'yar ƙarama. Buɗewa kawai ta yi ta shiga abinta. "Hi babe," ta faɗa tana wani farda idanu. "Wow, zumata kin yi kyau. Yau kwanan nan na musamman ne. Ni ma zan yi biya na musamman kam." Still ta yi far da idanunta. Cikin salon tantiranci ta ce, "Ka cancanci fiye da haka. Wallahi, ko daga ni sai ƙananan kaya kace na zama zan ko tsirara ne ma." Wata dariyar jin daɗi ya ce, "Kina cikin aiki na wallahi. My Mufi, zuma ta kenan. Ya aka yau? Na ga kin fito da wuri." Ka bari kawai. Ai boss ya kalli baya nan. Kuma ban san me ya saka 'yan gidan barci da wuri haka ba. Mommy kuma ita ce da Baffa, shi yasa na samu fitowa a lokaci. Dariya yayi ta yi ta jin daɗi. Tun a mota suka fara masha'ar su. Na ce Allah ka shirye mu. Mommy ga fa abin da kike dama. Masu iya magana kan ce, ciki da gaskiya, wuƙa ba ta huda shi. Har yanzu kan yana ciwo my A'a ya daina ma tun ɗazu wallahi. Yanzu kam sai dai baya, shi ma kaɗan kaɗan. Zuwa anjima ma za ka ji shi ma ya daina. To Allah ya ƙara afuwa. Baby na dai yana baki wahala. ‘Yar dariya Mira ta yi tare da kallonsa. Ta ce kar ka damu, ai zan rama ne.
Shi ma dariyar ya mata yana faɗin, ko kuma ki rame ba? Wallahi ni fa da Daddy zai ma yarda da kawai mun tafi ki haihu a Najeriya. Na ga Lil Shori ta ƙagara a yi tafiyar nan. Tuni fa ta gama haɗa kayanta. To ma sauraro.